Ya ku uwa masu girma, hutubar mu a yau tana tsokaci ne akan addu'a, wanda ita ce takobin mumini. Addu'a, kai kuka ga Allah madaukakin sarki, mutum ya isa fadarsa ya gabatar da bukatunsa gare shi, wanda kawai shi ne ya rage mana a matsayinmu na bayi, a matsayinmu na bayi kamar mafita. Mafita ɗaya tilo da kusan ya rage mana kenan. Yanayi da abubuwan kana jin su hankalinka na kara tashi. Yanayi na rayuwa, yanayi na damuwoyi sun cika zukata. Kowa mutum ya yi nan ya yi can, dama, hagu, gaba, baya, ya rasa madafa. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ya rage mana. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Komai yayi zafi, saukin sawa Allah madaukakin sarki. Da haka ya koyanwa, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki hakikanin jin tsoronsa. A cikin jin tsoron Allah ne tsiranku yake tabbata, gyaruwar al'amurra ke kara tabbata, farin ciki da jin daɗi a nan duniyar da gobe kiyama suna tabbata ne a cikin tsoron Allah madaukakin sarki. A yau za mu yi magana ne ko hutubarmu na tsokaci ne akan wani takobi mai girma, takobin da ake amfani da shi a lokacin yaki da lokacin da ake zama lafiya. Wannan takobin ana amfani da shi ne ba tare da neman izinin kowa ba, sai dai wanda ya yi sakaci. Baya bukatan shugaba, baya bukatan jagora, baya bukatan wani wanda za a ce shi za a tasa a gaba a yayin da za a gaba za a yi mori wannan takobin. Wannan takobin kuma baya buƙatar sai an jarraba shi yana aiki ko bai aiki. Wannan takobin babba na ya amfani da shi kamar yadda shi ma yaro zai amfani da shi. Maza ko in ce mazaje na amfani da shi kamar yadda mata su ma suna da daman amfani da shi. Na kusa na amfani da shi kamar yadda na nesa da shi shi ma yake tunkaho yake amfani. Wannan takobin kuwa shine takobin addu'a, wanda mafiya yawan al'ummarmu a yau sun gafala game da barinsa. Wannan takobin ne al'ummarmu a yau ke da buƙata zuwa gare shi a kowane lokaci, a ko'ina kuma. Mafiya tsananin buƙatar wannan takobin kuwa babu kamar wannan yanayin da muka sami kawunanmu a ciki. Yaki ta gefe da dama, yaki ta hagu, yaki a gaba da baya, ta ko'ina an mana kawanya. Da haka abin da ya rage mana kawai daga ciki mu mori wannan takobin, mu je ma Allah madaukakin sarki, mu kai kukanmu gare shi, jin fadarsa da sanin kimar shi Allah madaukakin sarki cewa zai ansa mana, ba mu da matsala. Kamar yadda yake cewa wane ne yake amsar addu'an wanda ya kasance a cikin wani yanayi mawuyaci in har ya kira shi ya kuma kwarinye masa halin nan da yake ciki in ba Allah madaukakin sarki ba? Ya koyawa masu girma, ku yi duba zuwa ga annabawan Allah madaukakin sarki da manzanninsa, waɗanda suka san Allah hakikanin saninsa, suka kuma ba shi matsayin da ya dace da shi.
Ta yaya tsammanin ku yake yadda suke komawa ga Allah madaukakin sarki cikin gaggawa wajen gabatar masa da bukatunsu, yadda suke komawa ga Allah madaukakin sarki da sauri a yayin da wani abu ya shigo masu na bakin ciki ko tashin hankali ko na cututtuka, nan da nan fauran suke komawa ga Allah madaukakin sarki, kuma sun sakankance shi Allah madaukakin sarkin nan zai biya musu bukatun nasu kai tsaye. Shi yasa ba su komawa su waiwayi kowa sai Allah madaukakin sarki wajen neman gyaran abun da ya shige musu duhu na addini ko na duniya. A yau kuma fa yaya al'amarin yake? Suke neman agajinsa da taimakonsa akan abokanan gaban Allah madaukakin sarki da abokanan gabansu, nan da nan sai su yi rige-rige wajen komawa ga Allah madaukakin sarki, don sun san ya tabbatar masu da zai ansa masu, ya ka kuma tabbatar masu da abin da suka roke shi. Addu'a Annabi Nuhu ya yi amfani da shi a yayin da mutanensa suka ki kiransa, suka ki amsa kiran da ya masu na tsawon shekara 1050. Addu'an ne Annabi Ibrahim ya komawa a yayin da makiyansa suka nuface shi da kona shi, har sai ya ce hasbunallahu wa min wa ni'mal wakil. Ina Yunus da addu'an yayi tunkaho, yayi maza maza ya koma ga Allah madaukakin sarki a yayin da ya tsinci kansa a cikin cikin kifi. Fanada fi zulumat, a cikin duhun nan ne Annabi Nuhu sai kai tsaye ya kira Allah madaukakin sarki, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min zalimin. Ya ku yawa masu girma, mu yi rige-rige wajen koyi da wayannan annabawan, amincin Allah madaukakin sarki ya tabbata a gare su, domin mu cimma abin da Allah madaukakin sarki ya mana alkawali da in har muka kiraye shi lalle zai amsa mana. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan alkawali ne daga Allah madaukakin sarki cewa duk lokacin da muka kiraye shi yana nan zai amsa mana, matuƙar mu ma mun yi imani da shi, muka cika alkawalin da yake a wajen mu wajen imani da Allah madaukakin sarki da kuma sakankancewar cewa shi kadai zai amsa mana. Ya ku yan uwa masu girma, addu'a takobi ne da ake tunkuda bala'i da shi, takobi ne da kan sassauta wani kaza'i da Allah madaukakin sarki yayi zai afka mana. Addu'a da shi ake neman taimako akan abokan gaba. Ya ku yan uwa masu girma, a wannan satin ne aka yi niyan gabatar da wani al'amari da ya shafe mu musulmai na launching halal menene certification wani kwamiti haka haka da zai ringa tabbatar da komai da za mu kai cikinmu ya zama na abu ne na halal. Domin mafiya yawan cututtukan da ke faruwa a yau, dalilin faruwarsu gare mu daga ci ababen da muke ciye-ciyensu ne. Kuna zuwa ƙasashen duniya, duk inda ka shiga za ka ga in ka daga wani abun da za ka saya, wannan abun don a kwantar maka da hankali an rubuta menene? An rubuta menene a jiki? Halal. Don kai kada ka yi wani shakku ko wani abu makamatar haka, an rubuta halal. Kenan ka ci ba wani haufi. A nan kasan fa inda muke da yawa mai ke faruwa? Ababe nawa za ka daga ka ga an yi certifying wannan babu wani abu a ciki, ko ba garwaya shi da wani abu na haram ba a ciki. Kamar jiya malaman da suka zo suka yi mana bayani chocolate. Chocolate, an san chocolate ai, wannan da kuke ba ma yara kuma kuna ijiyewa ma a gida. Nawa nawa ake sarrafa ko ake sanya waɗansu sinadarai da ake samu daga jikin alade, jikin alade, man alade a ciki. Kwatam Abu ne da ya shafe mu mu. Amma sai wa'annan makiyan suka tashi da muke zaune da tare da su, suka yi ta kai komo cewa za a islamizing. Dama ba yau suka fara ba, za a musuluntar da kowa da kowa ne a Najeriya. Me ya faru? Sai suka ce su ba su yadda ba, bala'i zai faru, za a yi fitina, za a yi waye, za a yi. Wani ya fara yin rubutu akan wani rubutun nasa kadai, sai wani can shi kuma ya taso daga inda aka ijiye shi a headquarter daular Usmaniya, Sokoto, ya taso ya zo, lalle za a yi fitina in har aka kaddamar da wannan. Sai kuma aka ce an janye, an dakatar da kaddamarwa. Haka suka yi ta yi, kuma ba za su taba barin mu ba har sai dai in sun ga in ba tafarkin su ne aka bi ba. Yaushe ake haka? A yaushe a ƙasarmu abubuwan na tashin hankali? Dubi naman da ake bamu muke ci, ka je su abatuwa, ka je su abatuwa yadda ake yanka. Dubi yadda dabbobin ma ke wahala kafin su isa abatuwa. Kajin ma yanzu da muke ci, abincin da ake ba ma kaji mai ina ne asalinsa? Daga me? Duk wa'annan in ka bibiya wani lokaci ma sai ka ce ka daina cin komai na nama. Kawai a sami kamar a ce hukuma da zai tabbatar da wannan abin da za ka ci halas ne tun daga farkonsa har karshensa da aka tsara shi, an gina komai ne akan abin da yake halas shi ne kawai. Amma suka ce ba su yadda ba, suka ce ba su yadda ba. Kasashen duniya kamar ku da kuke zuwa Saudiya sun buga mana misalai, don sai da muka yi zama ranar Talata ko Laraba wajen awa nawa. Ka dubi ƙasar Brazil, ba ƙasar musulma ba ce ba, Australia da wane ne, mafiya yawan suke kai kayan abinci da kayan nama Saudiyar, tun akwai kasuwa. Saudiyan kuma yanzu suke ganin cewa a maimakin a ce can ina inda al'umma musulmai ma suke da yawa, bari a waiwaya wajajen daga cikin nan ƙasar tamu. To wa zai ba su tabbaci abin da za a kai musu na halas ne? Wanda da wannan an sami yanayin masu kiwon kaji za su yawaita, don kasan idan kai kiwon kaji akwai kasuwa, kuma ba Saudiyan ba, a nan kasan ma akwai kasuwa. Amma ya zama nan tsarin an bi shi yadda ya dace. To wannan al'amarin har ina? Babu wani abu wanda ya fi mutunci ga bawa kamar addu'a. Allah madaukakin sarki mai farin ciki ne idan har bawa ya roke shi, kofofinsa a buɗe yana jiran da bawa ya kai kukansa gare shi, kai har ma umarni ya yi da bawa ya kiraye shi ya roke shi, shi kuma ya mai alkawalin da karɓa da amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Addu'a ni'ima ce babba, kyauta ce daga wajen Allah madaukakin sarki da yawa bayinsa, da ya mana umarni da mu roke shi, ya kuma mana alkawalin karɓa da kuma lada. Al'amarin addu'a babba ne, amfaninsa gamamme ne, matsayinsa madaukakiya ne.
A cikin addini da kuma a duniyar ma gabaki ɗaya, babu wata ni'ima da bawa zai ringa samun nutsuwa da shi kamar ya kai kukansa ga Allah madaukakin sarki. Babu wani abu na damuwa da zai cika zuciyar bawa kamar ya ji cewa shi ma yanzu ya kai kukansa inda za a share masa hawaye. Da haka ya ku uwa masu girma, ina kiran mu ga baki ɗayanmu, mu daga hannayenmu, mu kai kukanmu ga Allah madaukakin sarki, mu roki Ubangiji sammai da kasa, mai ji ne, makusanci ne, mai ansawa ne. Shi Allah madaukakin sarki yana son masu roƙonsa, masu komawa gare shi. Ya ku uwa masu girma, ku je ku kwankwashi ƙofar fadar Allah madaukakin sarki da ke can sama. Lallai za a buɗe maku kofarsa ku shiga kai tsaye wajen gabatar da koke-koke da bukatunku na alkhairi. Mu koma ga Allah madaukakin sarki ga baki ɗayanmu wajen gabatar masa da bukatunmu. Ga yana an kewaye mu a ta ko'ina, ana neman hana mu sakat, har ya kai ga hatta a gidanmu ana neman hana mu sakat. Mu koma ga Allah madaukakin sarki. Wannan rayuwar, kamar yadda kuka sani, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara ta ne akan jarrabawa daban-daban. Da wuya ka sami mutum wanda ko da yaushe a ce komai yanayinsa lafiya lau, babu shi. Ko dai yana fuskanta musiba kaza, ko ciwo kaza na damunsa, ko abu kaza ne ya faru gare shi jiya ko anjima, bakin ciki a yanzu, yaki a anjiman, ko kuma fitina a can anjiman, zalunci da wuce gona da iri da ta'addanci, bakin ciki da tashin hankali a ko da yaushe. Haka tsarin wannan rayuwar take. Mutane a ko da yaushe ba za su rabu da ɗayansu ba, ko farin ciki, ko bakin ciki, ko jin daɗi, ko wahala, kamar yadda wani mai wake ya kawo su guda takwas. Ya ku yanwa masu girma, babu wani abu wanda zai kwaranye yanayin da bayi za su sami kawunansu a ciki, ba wanda zai kwaranye masu shi in ba Allah madaukakin sarki ba, mai tausayi ga bayinsa, mai jin kai ga halittunsa ga baki ɗaya. Ya buɗe masu wata ƙofa wanda za su ringa numfasawa zuwa ga samun rahmarsa, ya ringa saukan masu da nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zukatansu. Wannan ƙofar ita ce ƙofar addu'a. Ya ku uwa masu girma, shin akwai wani daga cikinmu da ba shi da buƙata? Akwai wani a cikinmu da zai ce ba abinsa bashi? Akwai ko wanda yake cikinmu da zai ce baya tare da bakin ciki? Akwai ko a cikinmu da wanda baya fama da rashin lafiya? Shin mu ba mutane ba ne mabukata? Ba mutane ba ne masu rauni wanda Allah kaɗai ne mai ƙarfi, mai iko? Shin mu ba mabukata ba ne? Allah kaɗai shi ne mawadaci? Ina kara kwadaitar da mu da yawaita yin addu'a ga kawunanmu da ‘ya'yanmu da iyalanmu da iyayenmu da ‘yan uwanmu da kuma kasarmu da shugabanninmu. Addu'a ya ku yawa masu girma ga al'umman musulmai da masu rauni da kuma wayanda aka zalunta a ban kasa. Ya ku ‘yan uwa, wayannan da aka fi su ƙarfi, misali ‘yan uwanmu na Falastin, mun ga yanayin da suke ciki, wai an yi sulhu amma kamar ba yi sulhu ba. A ko da yaushe jirgi ya tashi, yaƙin da aka fara tun shekara nawa da suka wuce, amma wai waɗanda suka mutu a dalilin bama-baman da suka yi ta jefawa, wai kuma sai an tono inda gawawakin ake cewa ko gawawakin su yake. A yaushe ake irin wannan? An ce an yi zaman sulhu, amma kuma kullun kara jefa musu bama-bamai ake ta yi. Wannan sulhun da walakin Allah madaukakin sarki ya isa mana, ya isa masu gabaki ɗaya. Ya ku 'yan uwa masu girma, ba mu da wanda za mu koma gare shi wajen neman tsira da sauki in ba Allah madaukakin sarki ba. Da haka wajibi ne akan mu gabaki ɗaya mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu kuma nisanci ababen da sukan haramta amsan addu'a. Cin haram, mu nisanci cin haram, mu nisanci cin haram da shan haram. Cin haram da sha na haram. A yau idan za a tambayi kowa a wayanda suke zaune a cikin masallacin nan yanzu, a ce kawai a wannan satin ko a wannan watan ko a wannan shekaran baka taba aikata wani abu ko ka kai wani abu a bakinka na haram ba, mutane nawa za su daga hannayensu sama? Mutane nawa ne ke da tabbacin duk abin da ya shigo musu kuma suke rayuwa da shi gaba ɗaya 100% halal ne? To ta yaya kuma za mu ce muna addu'a ba amsa, bayan kuma ababen da aka ce mu nisanta su ne kuma abubuwan da muke kara kusantawa da su, kusanto su gare mu? Dole idan muna bukatar Allah ya ringa ansa mana addu'o'inmu, to wajibi ne akan mu kuma mu ringa nisantar saba masa da kusantar ababen da aka haramta. Mu sani Allah madaukakin sarki a ko da yaushe yana tare da masu jin tsoronsa, waɗanda kuma suke kyautatawa cikin al'amuransu. Ya ku 'yan uwa masu girma, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mana agajinsa, ya amsa mana addu'o'inmu, ya kawo mana sauki cikin al'amuranmu a wannan kasar tamu Najeriya. The summary of the sermon, which is centered on the position of supplications, prayers, which is the only way out and the believer's weapon that we have now in this country. After giving thanks to Allah the Most High and counting the blessings of Allah upon the noble Prophet sallallahu alaihi wasallam, his messengers and household, and the entire, entire followers of the Prophet, the sermon opened by counseling and admonishing us to be dutiful to Allah the Most High, and we should fear Him as He should be feared, and that never should we allow death to overtake us but while we are in the state of total submission to Allah the Most High. Indeed, in the fear of Allah subhanahu wa ta'ala, we find salvation. It is in the fear of Allah subhanahu wa ta'ala we find rectitude. It is in the fear of Allah that felicity is attained both here in this world and in the hereafter. As the sermon had the title, Prayer or Supplications as the Believer's Weapon, this weapon needs no special training. Young and old, men and women, near and far, can use it to penetrate his opponent. As we Muslims have been assured by Allah subhanahu wa ta'ala that when we call on Him, He, Allah subhanahu wa ta'ala, will surely answer our supplications. And therefore, we shouldn't relent in any way in registering our grievances, in registering our needs, our requests before Allah subhanahu wa ta'ala, for that assurances that He has guaranteed us, and so that we as Muslims will always triumph in all affairs. Then it was part of example which was cited that this week we were to witness the launching of halal certification project or strategy, which some of our brothers have been putting in effort to ensure that we have it in this country, but put on hold as a result of just some kind of protest or objection by those that we are living together with in this country, which supposed not to be so.
For so many of us that travels out, when you even go to South Africa, look at South Africa, where the number of Muslims there are very, very minute and insignificant. But you are sure of whatever you are buying. Go to India. Go to India. Look at the number of Muslims there. But whosoever, even if it is a Hindu that you ask, "I want halal food. I want halal food." With wholeheartedness, he will go and get you halal food wherever it is located. And then when he brings it, and then you ask him, "How sure are you that this is halal?" He is going to show you what? The mark. The mark that this food is what? Halal. What of we in this country? Where are we? That everybody can just go and pack everything and package it. And before you know it, it becomes what we consume. We as Muslims, there are certain things that are forbidden for us to consume. But in this country now, we don't have anything to certify what is lawful and what is not lawful for us. When you look at so many of the chocolates you are seeing, so many drinks that we even give to our children to schools, so many of them, meat we consume, foods, cosmetics, name it. Many of it have no certification that this is halal or this is haram. And so many have some kind of elements, ingredients that are from pork. Pork. I repeat, pork. What does a Muslim have to do with pork? But so many of these things are all there and nobody is checkmating them. Go to our abattoirs. The meat we consume, even the farmers that are farming chickens, what do they give to these chickens? They are fed with what? So many of these things calls for attention. And therefore, we are calling on the government and the leadership of this country to revisit this issue. As if you don't want, you can decide to go anywhere and do your thing. But for us, we need it. We need whatever we are going to consume to be certified, halal certified. Because very soon, we are going back to Allah subhanahu wa ta'ala, and look at so many of us battling with series of sicknesses. That sources of these sicknesses are as a result of what we what? What we what? Consume. We are just there as a market. Look at kpomo. So many of these, name it. Where are we heading to? Therefore, we must all rise up in defense of this project. In defense of this project, and that inshallah, this project is going to see the light of the day soon. Inshallah al-Kareem. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.